Zikiru ba'da nuzulil matar, akwai kuma addu'a da ake bayan ruwan sama ya sauka. Wannan ana cikin ruwan, Allahumma sayyiban nafi'an. Wannan kuma bayan ruwan ya gama sauka. Hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani. Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. An ba mu ruwan sama shine mutirna. An zubo mana da ruwan sama da falala Allah da rahamarsa da jin kayinsa. Riwaya da Imam Bukhari da Muslim. Zaid bin Khalid al-Juhani ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana sallah wata rana, sallah asubahi a Hudaybiyya. Bayan an yi ruwan sama an ɗauke kenan, sai ya juyo mutane, ya kalli mutane shi annabi, sai ke ce da su hal tadruna ma za qala rabbukum, kun san abin da ubangijin ku ko ya faɗa? Suka ce a Allah wa rasulu alam. Sai manzo Allah ya ce asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun, fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawakib, wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawakib. Yace Ubangiji na ya gaya mun cewa cikin bayina akwai waɗanda suka wayi gari suna imani da ni, akwai kuma wanda suka wayi gari sun kafirce mun. Wannan da asuba annabi yake gaya wa al'umma cewa Allah ya gaya mu yau an wayi gari bayan an yi ruwa ne jiya da daddare. Sai annabi ya ce Allah ya ce mu yau an wayi gari cikin bayina akwai masu imani da ni, akwai wanda sun kafirce mu. Allah ya ce duk wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wannan addu'ar kenan. Duk wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, an saukan mana da ruwan sama da falala Allah da rahmarsa, to wannan mu'minun bi, to ya yi imani da ni in ji Allah. Wa kafirun bil kawakibi, kuma ya kafircewa taurarin da aka ce wai su suke zubar da ruwa. Kasa akwai taurari da ake cewa wai su suke kawo ruwa, kamar yadda a jahiliya suke faɗa, wai in ka ga ruwan sama ai tauraro ne ya kawo. To ina Allah mahaliccin tauraron shi kuma? Kaga kenan wannan ba daidai ba ne. Akwai masu cewa mutirna bi nau kaza, nau sunan tauraro ne, ai tauraro ne ya ba mu ruwa, tauraro kaza ne ya saukan mana da ruwa. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce wannan duk mutumin da ya faɗi wannan kafirun bi mu'minun bil kawakib, to ya kafirce mun ya kuma imani da taurari kenan. Ya zaka ce aikin da Allah ya yi ka ce tauraro ne ya sauka? Kaga tauraron nan halittar Ubangiji ne. Amma duk wanda ya danganta wani aikin Allah ga tauraro ko rana ko wata ko kuma wani yanayi ko wani bawa shin bayan Allah, to ya kafirce Ubangiji. To wannan yana nuna mana haɗarin da mutane suke danganta wasu ayyuka na Allah su ce ai wani ne yayi. A garin nan an faɗa cewa wai akwai wai shehin da wai sai ya ga dama ake ruwan sama a garin nan. A kaset ana faɗa, malamai suna masu wannan aƙida suna faɗa, shi an shehinsa in ya ga dama ruwan sama ma sai ya ga dama za a garin nan. Ai akwai lokacin da aka ɓata masa rai da ruwan ya zo, hadirin ya zo, sai ya ce tafi Gwarzo ya je zubar da ruwan. To shine su kuma ƙasar Inyamurai su kuma fa da ba zuwan su ma da ba shehi ba ko annabi ma ba ruwan su shi. To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Su sun ma fi mu samu ruwan, su kullum ma suna cikin ruwan ma. Su kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mutane in an faɗi abu sai ka tsaya kai tunani a hankali ka gani. Wani zai ce wai malamin sa sai ya ga dama ruwa zai sauka, malamin shi fa dan adam fa, mutum fa dan uwanka ne, mutum ne. Wai an bata masa rai, wai ya hana a yi ruwa a Kano gaba ɗaya. Ai wai su suka cuce su suka bata masa rai, shi yasa ya kore ruwan ma ya tura shi Gwarzo. Ka Allah ya sauke malam. Ni mamakin nake wai a tara mutane masu hankali ana gaya musu wannan kuma su yadda. Hazi ghafla wallahi, hazi ghafla. Wannan kafircin da Allah ya ce kafirun bi, malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce na farko lalle ya kafirce, imani gaba ɗaya fita kenan, kafirci ne da yake mukhrijun anil milla ko min al milla, kafirci ne da yake fitar da mutum daga musulunci gaba ɗaya. Duk wanda ya ce tauraro shi ke saukar da ruwa, ba fa tauraro, misalin tauraro ne aka yi muku, ba tauraro ba, ko wani abu shi yake zubar da ruwa, to wannan ya zama kafiri. Ni da kaina shekarun can da muke zuwa wa'azi na maguzawa, mun je mu wani ƙauye a Sumaila, a gabana ba magujin ya zo yake cewa, ya ce yau shekaru kaza, shi tsohon ba maguje ne tun lokacin Sardauna ina, ya ce ga wani dutse nan a ƙofar gidansa, ya ce wannan dutsen shi suke bauta kuma shi suke roƙa duk da suka yi rashin ruwa, to shi suke zuwa su yi wa kirari dutsen, su masa kirari, su masa kirari, su roƙe shi, su ɗebo giya burkutu su watsa masa, su masa wanka, ce suna gama ake saukar da ruwa. Ni na ga dutsen, na je na yunkura ma in ɗauke shi bai ɗauko, ɗan ƙarami ne dutsen haka, ƙarami ne. Ya ce ka gwada ɗaukansa, na sunkuya zan ɗauke shi, nauyin bala'i a jikin dutsen nan, kuma gashi ɗan kana ganin kamar da hannu ɗaya, to ko da hannu biyu sai kayi da gaske ka ɗaga shi.
Ya ce shi wannan dutsen shi yake ba su ruwa. In za ku yi wa'azin ku, ku yi wa'azin ku kurin ku tafi malam. To Allah ya sauwaƙe. Dutsen nan fa ga dama za ka iya ɗaukan diga ka faskare shi gaba ɗaya ka baza shi. To amma wannan dutsen wai shi yake ba su ruwa. To akwai masu cewa gunki ne yake ba su ruwa, akwai kuma masu cewa wani ɗan adam ne yake ba su ruwa. Akwai waɗanda in sun rasa ruwa sai su je kabari su roƙa, su je kabarin wani malami da ake ganin cewa malami ne sai a roƙe shi don ya saukar da ruwa. Duk wannan shirka ne. Wasu kuma suka ce a'a, kafirin bi din kufrun ni'ima ne. Allah yana nufin ya butulce wa ni'imata, ba wai kafirci ne da zai fitar da mutum daga musulunci ba. To amma wannan idan har mutum a zuciyarsa bai kudirce cewa tauraron shi yake zubar da ruwan ba kenan. Amma duk mutumin da ya ɗauka cewa tauraro ko wani ɗan adam ko wata halitta ita take saukar da ruwa ba Allah ba, to wannan ko shakka babu bai da imani, sai dai ya sake kalmar shahada kawai. To Allah kiyaye mu.